Wa anna Ababakarin ta'asha inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar sai shi da aka yi sallah sai suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dare yayi yake dawowa gida. Da haka a can ya ci abinci kenan. Thumma labisa haisu sulliyatil isha'u, ya zauna bayan an yi sallar isha. Summa raja'a, sannan ya dawo. Falabisa hatta ta'asha Nabi sallallahu alaihi, ya zauna har sai da Annabi sallallahu, mana har sai da suka zauna tare da Annabi sallallahu suka ci abincin dare. Faja'a ba'du ma madha min al-layli, sai da dare yayi sannan hega Abubakar ya dawo gida, kuma dama ya turo mutum uku ya ce a ba su abinci. Qalat lahu imra'atuhu wa ma habasaka an adyafika, sai matarsa ta ce me ya tsaye da kai daga baƙinka, ka turo baƙi kuma baka dawo ba. Aw qalat dayfika, baƙin baƙonka. Qala wa ma aw ma ashaitihim, ba ku ba su abincin daren sun ci ba? Qalat abu abau hatta taji'a, ta suka ce ba za su ci ba he ka zo, ba za su ci ba he ka zo. Ka san a ƙa'ida shine idan kai baƙo in ka zo ka gauraye abinci to kai za ka fara ci, kai za ka fara ci. In ruwa ne kuma saƙil ƙaum akhiruhum shurban, sai ka ba wannan ya sha, ka ba wannan ya sha, in za ka sha ka sha daga ƙarshe. Amma yan abinci ne ya zo sai ka sa lauma ɗaya a bakinka sannan ka ce bismillah ku ci. To su kuma suka ce he mai gidan ya zo ya ci abincin sannan su su ci, da haka su suna jiran sai zo su ci. Qad uridu fa abau, an kawo musu abincin suka ce a a he ka zo. Qala fa dhahabtu ana fa khabba'tu fa akhba'tu, ya ce sai na tafi na ɓuya. Shi Abdurrahman din ya san za a yi marfaɗa tunda baki ba su ci abinci ba, ya ce he na je na ɓuya. Fa qala ya guntharu, kalma ce ta hantara kenan, ya kai mai magandaci mai nauyin jiki. Ya ce fajadda'a wa sabba, ya masa, ya zazzage, ya masa kankanci, ba zagi, ma'ana ya hantare shi kenan. In aka ce fajadda'a ma'ana wanda aka yanke mar kunne, mai yankakken kunne.